Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa aƙalla 'yan buyagi sama da 300 ne killace a ƙarƙashin kulawar hukumar Hisba, har ma ta fara sauya musu tunani da makoma. Shin ko mai sauraro ya san su wane ne 'yan buyagi? Sai a biyo mu. Hausawa kan ce garin asanka ake mantawa da kai. An ɗauke wa wani jami'in ɗan sanda babur ɗinsa a daidai lokacin da yake tsaron al'umma. Wasu iyalai sun nemi ɗaukin al'umma bisa yadda gobarar Batoyi ke neman zame musu alaƙaƙai. Za ku ji yadda ƙungiyar bokaye matsafa da 'yan bori suka samu kujerar wakilci sukutum da guda a taron tattaunawa kan makomar ƙasa. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da ɗorawa kan shirinmu da ya gabata, wato dai kan yadda kayan abinci suka fara sauka a kasuwanni, amma kuma har yanzu farashin bai sauya a kantinan cikin unguwanni ba. Ko a jiyan ma mun ba ku labarin yadda shugaban kasuwar Dawanau ya fayyace gaskiya kan yadda aka samu sauyi a kayan abincin. Har ma kuma ya ce shugabancin kasuwar zai sanya wando ɗaya tsala ga duk wanda aka kama da tsawwala wa al'umma. To a yau ma dai mun ƙara shiga kasuwar ta Dawanau domin jin yadda farashin kayan abinci yake a da da kuma yanzu, kamar yadda wani ɗan kasuwar ya shaida mana.
Idan muka yi la'akari da watan 9 2024, abinda aka sayar da masara an sai da buhunta naira 75,000, an kuma sai da gero 70,000, an sayar da dawa 75,000, alkama 120,000, rogon ɗan wake an sai da shi naira 85,000, shinkafa an sai ta 170,000, wake fari an sai da shi 160,000, sannan waken suya ya kai 115,000. A wannan rana an sayar da masara buhunta naira 55,000, gero kuma an sayar da shi naira 55,000, yayin da aka sayar da dawa naira 50,000. Alkama tamu ta gida ita ma an sayar da ita naira 90,000, rogon ɗan wake shi ma ya dawo 55,000, shinkafa ana samun ta 140,000 da 150,000, sai wake fari ana samun sa naira 100,000 da kuma 90,000, sai waken suya ana samun sa naira 85,000 zuwa 80,000. Kaga alhamdulillah irin kayan da aka samu sauƙi a wannan kasuwa tamu mai albarka.
To ka ji mai sauraro, shin wannan farashin haka yake a cikin kantinan unguwanni ko dai akwai bambanci? Ko da yake ana kasuwanci ne domin a ci riba. Amma koken da al'umma ke yi a ko da yaushe shine yadda farashin kayan abincin ya ƙi canjawa a cikin unguwanni, ga kuma azumi na karatowa. Lamarin da ya sanya malamin addinin nan a Kano Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya ja hankalin 'yan kasuwa da su dubi Allah su yi rangwame ga al'umma, ko sa dace da ɗimbin ladan da ke tattare da wanda ya sauƙaƙa.
Shari'a ta kwaɗaitar akan rangwame da kamantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, kamar da ke cikin hadisin Ummuna Aisha, yana cewa tausasawa bata taɓa shiga cikin abu face sai ta ƙawata abin. To ƙarshe abin da za a samu komai ƙanƙantarsa Allah zai sanya masa albarka. To abin da ake nufi da rangwame kuma shine ka duba yanayi da hali na mai siya bayan kai ma ka duba maslaharka. Shine kar ka huce gona da iri wajen tsawwala masa. Abin da ake jan hankalin mutane a kai shine su siyar a yanayin yadda Ubangiji zai farin ciki da su. Ubangiji zai farin ciki da kai kuma idan ka zama kana tausayawa bayinsa.
Da fatan 'yan kasuwar sun ji wannan kira kuma za su kamanta. To a yayin da malamai ke jan hankalin 'yan kasuwar da su sauƙaƙa, su ma 'yan ƙungiyar masu sana'ar gasa gurasa ta Dala A Women Bakers sun shigo filin Inda Ranka da ƙorafin cewar masu sarar gurasa na yi musu ƙorafi kan sauke kuɗin fulawa, amma ba sa gani a ƙasa. Shugabar wannan ƙungiya Aisha Ibrahim Iyamu ta ce tabbas an sauke kuɗin fulawa, to amma fa kamar an ba su da hannun dama ne ana karɓewa da na hagu, domin kuwa adadin nauyin buhun fulawar ya bambanta da na da.
Ina tafi akan cewar fulawa su ne mana korafi yan gurasan mu kullum fulawa tana saukowa, mu kuma gurin mu bata sauko ba, me ku bata sauko ba, sun rage kuɗin fulawa amma kuma sun kwashe kilanta a cikin buhu.
Nawa take da?
Da fulawa 80,000 ta kai ma har da bakwai, yanzu kuma muna sayan ta naira 59,000, amma kuma babu yawanta a cikin buhu ga baki ɗaya sun kwashe yawanta, fulawan ba ta kai mana. Muna kira dan Allah da mai wannan kamfani, dan Allah da Annabi ya taimaka ya gyara mana fulawa.
To dangane da wannan koke ne muka tuntuɓi wani kamfani na sarrafa fulawa a nan Kano, kuma wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta daga kamfanin ta ce har yanzu ba a rage ko da ɗigo daga awon da kamfanin yake yi ba. Idan ma ana shakka to a ɗora ta akan sikeli wanda shine zai fayyace gaskiya. Yanzu kuma sai rahoton yadda jihar Kano ta fara samun zaman lafiya na kwashe ƙananan yara da suka baro garuruwansu zuwa nan Kano, wasu domin almajiranci, wasu kuma domin kama guri zauna ko kuma 'yan buyagi. Da ƙarshe waɗannan yara dai na kwana a ƙarƙashin gadojin sama da reluwe, wasu kuma kan biya kuɗi su kwana a gidajen kallo. Lamarin da ya sa gwamnatin Kano ta killace su a sansanin alhazai a baya-bayan nan. Yanzu haka dai tuni waɗannan yara suka fara ɗaukar darasin litiresi da numiresi har ma da Arabiya a wani salo na ba su ilimi da kuma tarbiyya. Wakilin Yusuf Ali Abdallah ya kai ziyarar gani da ido zuwa sansanin da aka killace waɗannan yara, ga kuma rahotonsa, ga kuma tsarabar da ya haɗo mana.
Galiban ƙananan yaran dai sun fito ne daga jihohi da ke makwabtaka da jihar Kano, wasu kuma sun fito ne daga jamhuriyar Nijar, kuma galiban an kawo su Kano ne domin almajiranci, amma daga bisani suke barin makarantun nasu da kuma kwana ƙarƙashin gadoji, sannan suke yin barace-barace da rana, wasu kuma jari bola, lamarin da ya sanya gwamnatin Kano ke kallon su a matsayin wata barazana ga zaman lafiyar jihar Kano da kuma kasuwanci. Hakan ya sanya aka tattare su domin keɓance su a wannan waje na sansanin alhazai da ke Hajj Camp. Dr. Mujahideen Aminuddin shine mataimakin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, ya yi ƙarin haske game da matsayin gwamnatin Kano na tattare waɗannan yara su sama da 300.
Wanda ya zo yake so ya taimaka ko yake so ya shiga, mai girma gwamna bai hana ba, amma abin da ake so tsari, saboda wasu na ta zuwa za su kawo gudunmuwa, za su kawo mai, za su kawo mai, muka ce a wannan ƙofar ba a buɗe ta ba tukunna, saboda abin da ake so abin a yi shi yanda zai dire gaba ɗaya. Saboda abin da muka gano yanzu ba abu ne da zaka taɓa Kano ba, abu ne da zaka taɓa jihohin Arewa gaba ɗaya. Saboda idan Kano ta gyara, wani yaron ka ɗauke shi ka mai da shi garin su ma, kafin kai shi garin su ma ya juya dawo. Saboda wahalar da muka sha farko, sai da muka fara sanin waye kai su, muka yi musu profile, daga nan muka musu case study wanda ma me ma janyo ma suka fada wannan muguwar ɗabi'a, su wa iyayensu, daga wani gida suke, daga wani gari yake. Sai a gama wasu gidan ma babu, ba ma inda za ka mai da su, on claim ne, ba mai su.
Yau dai an shiga mako na shida kenan da killace waɗannan ƙananan yara, kuma tuni aka fara koyar da su karatun Alƙur'ani da addu'o'i domin dai su dawo hayyacinsu kafin daga bisani a mai da su zuwa garuruwan nasu. Wasu daga cikin yaran da Freedom Radio ta zanta da su sun bayyana inda suka fito tare da abin da suke buƙata.
Makaranta aka kai mu ne, shine aka ce za a zana duka makaranta, shine muka ce ni da yamu muka ce bari mu tawo Katsina. Makaranta aka kawo, makarantar Malam Yusuf duka ake yi.
To a ina kake kwana?
A nan Santara.
Me kaka Kano?
Yawon jin daɗi. Kamar irin bara hakan samu kuɗi na haka.
To ai da ka zo Kano a ina kake kwana?
Gidan kallon Malam Gaddafi.
Nawa kake bayarwa duk kwana ɗaya?
150.
Ya kake ka samu kuɗi da zaka ci abinci kuma ka biya kafin Hizba ta kaka?
Faɗuwa nake a kan hanya ce yunwa nake ji.
Tun dai ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta fara koya wa yaran karatun boko domin dawo da su kan turba.
A B C D E F G.
A cewa wani jami'i da ke lura da waɗannan ƙananan yara a sansanin alhazai na Hajj Camp, ya ce sun fara dawowa hayyacinsu tare da fara yin azumi da sallah da kuma yin addu'o'i. Abin jira dai a gani shine matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na shirin fara mayar da yaran zuwa garuruwansu a hukumance don gudun kada su ƙara dawowa a karo na biyu.
A gaida Yusuf. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. Daga kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Wani matashi ne ya garzaya kotu yake ƙarar sirikinsa inda yake neman a biya shi dukkanin abubuwan da ya kashe kwana guda kafin a ɗaura aurensu. Matashin dai ya shigar da da'awa yana neman sirikin nasa ya biya shi naira 96,000 kuɗin aure da sauran hidindimu, Inda ya bayyana wa kotun cewar shi da kansa ya ce ya fasa, sakamakon yanka masa sadaki har naira 150,000, wanda ya ce ba shi da halin hakan. Bayan kammala jin bayanan mai ƙara ne kotu ta waiwayi ɓangaren amarya, inda mahaifinta ya ce tabbas mai neman auren 'yarsa ya fasa auren da kansa, wanda dama a baya ya sha yi musu walawala, kamar yadda ya yi musu a lokacin da aka buƙaci ya nuna gidan da za su zauna. Kuma batun kuɗi tuni aka bai wa yayansa, kayayyakin aure da na lefe kuwa su ma an maida wa yayarsa. Bayan sake waiwayarsa ne ya shaida wa kotun cewar bai ga ko da zare ba, lamarin da ya sanya kotun ta yi sammaci ga yayyen nasa, wato yayarsa da yayansa, da aka mayarwa da lefe da kuɗin aure har ma kuma da ita amarya domin su bayyana. Har ma kotun ta sanya ranar 25 ga watan uku domin ƙara gurfana a gaban kotu. To wannan kenan. Daga waccan kotun dai, 'yan sanda ne suka gurfanar da wasu matasa bisa zarginsu da lallaɓawa da sace babur ɗin wani ɗan sanda. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Ɗan sandan mai suna Shafi'u Lawal ya garzaya ofishin 'yan sanda na area kuma da ke Shahuci ya yi ƙara Mustapha Garzali Soron Ɗinki da Mustapha Kabir Hausawa da Muhammad Abubakar Soron Ɗinki da Ali Ibrahim ya kasai da kuma Usman Gundidi, amma ana zargin shi ya gudu, inda ake tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da kuma yin sata. Kuma bayan karanto musu, Mustapha Garzali ya amsa laifi na ɗaya da na biyu, amma waɗanda ake tuhuma na biyu da na uku da na huɗu sun amsa laifi na farko, amma sun musanta laifi na biyu. Mai gabatar da ƙara ya buƙaci kotu kafa masa yin kirari akan laifukan da suka amsa, kotu kuma ta aike da su a gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan biyu na wannan shekarar domin yi musu hukunci akan laifukan da suka amsa, ko mai gabatar da ƙara ya kawo shaidunsu. Tun da fara dai ɗan sandan mai suna Shafi'u Lawal ya ajiye babur ɗinsa yana aikin kula da kayan jama'a, ake zargin su kuma sun zagaya sun sace masa baburinsa mai kimanin kuɗi naira 320,000, kuma ake zargin sun sayar da wani mutum wanda ake neman sa naira 110,000.
To a gaida Baka Noma. Hausawa kan ce wai Allah ɗaya gari banban. Ƙungiyar bokaye, matsafa da 'yan bori ne suka samu kujerar wakilci sukutum da guda a taron tattaunawa kan makomar ƙasa, amma fa a jamhuriyar Nijar. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa tana da ci gaban labarin.
Gwamnatin sojin Nijar ce ta warewa bokayen ƙasar kujera sukutum guda domin zama wakilai a taron ƙasar da za a fara a ƙarshen wannan makon. Wannan na daga cikin kujerun da aka warewa ƙungiyoyin addinai daban-daban domin shiga taron, wanda zai tattauna makomar ƙasar. Sauran kujerun da aka baiwa ƙungiyoyin addinin sun nuna cewa an baiwa al'ummar Musulmai 16, sai kuma Kiristoci da aka baiwa kujeru guda uku. Ana sa ran gudanar da taron ne a cikin kwanaki 5, daga 15 ga watan nan zuwa 19 ga wata. To Allah ya kyauta, su bokaye an samu matsayi.
To a gaida Zainabu. Daga garin 'Yar Gaya kuwa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano, wasu iyalai ne suka shigo filin Inda Ranka cikin halin ban tausayi, inda suka ce gobara ta tashi a gidansu sau 54 a shekaru 3 kacal. Waɗannan iyalai sun ce a yanzu haka ko kayan da za su saka su zo filin Inda Ranka sai da maƙota suka ba su, kuma wutar har kan jaririyarsu 'yar kwana 30 take bi, baya ga kayan abinci da take laƙumewa. A don haka suke roƙon jama'a da su taimaka musu da addu'a da kuma sutura, idan da hali ma har da abinci, domin ƙarfinsu ya gama ƙarewa.
Allah ne ya jarabce mu da ibtila'in gobara shekara kusan 3 kenan. An yi gobarar nan sau kusan 52 kenan. A yi a kuma, a yi a kuma, a yi a kuma. Sai dai kawai mu ga wuta ta tashi, ni ba na ganin wuta, sai dai kawai a ce ga wuta nan ta riga ta tashi, a ce ki fito daga gida. Yarinyar nan ma da na haifa yau kwananta 30, da sau biyu wutar tana kamawa a jikinta.
To taimako muke nema na farko, taimakon addu'a wurin al'umma. Muna buƙatar addu'a, wannan abu Allah ya tsayar mana, Allah ya sa kuma ƙarshen abin kenan. Na biyu kuma yaran nan ga su guda biyu muke da su. Yaran nan kayan da za su sa ko kayan shimfiɗa, wani zubin sai dai in kwantar da ita a cikina, musamman waccan babbar. Muna neman taimako.
To Allah ya kiyaye gaba, da fatan kuma al'umman za su taimaka. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasir Salisu Zango sai abokanan aiki, Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah har ma da Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.